Wani abin mamaki ya faru a yayin da ake fafatawa tsakanin Isra'ilawa da 'yan Falastinawa ga yaƙin da suke a zirin Gaza. Abin da yake zuwa mana na labarin da aka samu daga yaƙi da ake a zirin Gaza, an ce karnukan Falastinawa sun kashe karnukan sojojin Isra'ila. Wayanda wayannan karnukan da sojojin Isra'ila suke zuwa da su suna amfani da su ne wajen binciko boyen 'yan gwagwarmayan Falastinawa, tare da amfani da wayannan karnuka wajen cin zarafin mutane. Kamar yadda jaridar wato Haaretz ta ƙasar ta Isra'ila ta bayyana yadda karnukan Gaza suka ɓata wa karnukan sojojin Isra'ila aiki a unguwannin Sheikh Zayed da kuma yankin Tuffa da kuma Daraj wanda suke arewacin Gaza. Jaridar ta rawaito cewa wasu wato riɗa-riɗan karnukan mutanen Gaza sun hana karnukan Isra'ila gudanar da aikin taimakon sojojin Isra'ila ta hanyar far musu da kuma cin zarafin mutane da suka saba yi da karnuka a wato a zirin Gaza. Suna amfani da wa'annan karnuka ne ta hanyar far musu da tilasta mutane komawa baya. Ya zuwa dai yanzu karnukan Gaza sun kashe karnukan Isra'ila 17. Wannan ta tabbata da abin da ake tabbatar wa Isra'ila kan cewa rundunonin Allah suna da yawa, hatta karnuka ma na ƙasar wato na ɓangaren Falastinawa suna iya wato fin ƙarfin karnukan ɓangaren Isra'ilawa, wato hatta karnukan Falastinawa ma jarumai ne. Idan muka duba nau'ukan karnukan da wato su Isra'ilawa suke amfani da shi wajen mamaya a zirin Gaza, suna amfani da wannan karnukan ne domin gano maɓoyan 'yan gwagwarmayan Falastina cikin tunnel-tunnels nasu. Sannan kuma suna amfani da karnukan wajen tsoratar da mutane ko kuma cin zarafin mutane a yayin da suka kutsa cikin garuruwa, musamman garuruwan da ya zamanto cewa babu 'yan gwagwarmaya sosai a ciki. A irin wa'annan garuruwan ne suke cin karensu ba babbaka tare da yin bidiyoyi da kuma yin izgili ga Allah da addinin Musulunci. Wayannan abubuwan sun wakana kuma suna ci gaba da wakana. A kuma gefe guda, kamar yadda wasu jawabai suka bayyana daga ƙasar ta Isra'ila, ya nuna cewa a ƙasashen duniya ana gudanar da gwaje-gwajen binciken kiwon lafiya akan ɓeraye, yayin da Isra'ila ita kuma ta ɗauko wani sabon salo na cin zarafin Falastinawa a inda take gwada wato wayannan binciken nata da take da gwaje-gwaje tana yin shi ne akan 'yan Falastinawa da wato Isra'ila ta ɗaure a kurkuku ake gwaji da su ake wannan gwajin, wanda hakan ka iya wato salwantar da rayukansu da dama. A gefe guda kuma muna ƙara samun labari daga wasu kafafen labarai kan cewa a tsakanin jiya da yau 'yan gwagwarmayan Falastina suna ƙara samun gagarumin nasara a wato wannan yaƙi da ake a zirin Gaza, wanda a kwana 2 idan muka lura hankulan mutane sun ɗauke daga abin da ke wakana a wannan yankin sakamakon ɗaukan dogon lokaci da ake a wannan yaƙin. Amma duk da haka ya bayyana cewa 'yan gwagwarmayan Falastina suna samun gagarumin nasara kamar yadda za ku ji yanzu. Kamar yadda ya bayyana a wani bidiyo, wani ɗan gwagwarmayan Falastinawa ya hango sojojin Isra'ila guda biyu yayin da suke tura motocinsu na rushe-rushen gine-ginen Falastinawa tare da yin lebur ɗin garuruwan da Falasɗinawa suke zaune, tare da rushe gine-ginen da kuma mayar da wajen fili. A daidai wannan lokacin da suke wannan aikin ne wani ɗan gwagwarmayan Falastinawa ya wato ainihin hango sojojin Isra'ila biyu tsaye da bindiga daga nesa, ya wato ainihin seta shi kuma ya kashe guda, yayin da ɗayan ya ruga a guje don ya samu mafaka da kuma kariya. Wannan ya wakana. Sannan a gefe guda kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗina sun ba da sanarwar cewa sun ritsa sojojin Isra'ila a ƙarƙashin wani gini da suka fake, a yayin da suka dagula musu lissafi a wannan guraren, sannan suka raunata mutane da dama daga cikin sojojin Isra'ila. Kamar yadda dai lamarin da yake wakana dai, har yanzu dai sojojin na Isra'ila sun gaza ko sun kasa mamaye yankin Khan Yunus ɗin, a yayin da 'yan gudun hijira suka fara koma wannan yankin saboda sakamakon sojojin na Isra'ila sun kasa cimma manufansu a wannan. Duk da kasantuwar cewa shugaban ƙasar na Isra'ila ya sha alwashin cewa wannan yaƙin ba za su daina ba har sai sun tabbatar da sun kwato sojojinsu da suke hannun 'yan gwagwarmayan Falastinawa, wanda 'yan gwagwarmayan Falastina suka yi garkuwa da su tun a wato 7 ga watan Oktoba zuwa yanzu, kimanin wajen wata 3 zuwa kusan 4 kenan, wanda hakan ya ci tura wajen shugaban Isra'ila wajen samun nasarar kwato wa'innan mutane.
A inda su kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗina suka ƙara tabbatarwa shugaban Isra'ila kan cewa ya yi kaɗan ya iya kwato su ta ruwan sanyi, sai ta hanyar wato ainihin buga ko kuma hanyar sulhu, ta yadda su ma za su sako Falastinawa da dama da suka riƙe a cikin prison ɗinsu a ƙasar ta Isra'ila. Wannan shine halin da ake ciki a cikin wannan yaƙi da ake a Gaza zuwa yanzu. A gefe guda kuma, gidan talabijin ɗin Channel 12 na Isra'ila ya tuhumi Jami'ar Azhar da jagorarta da karantar da ɗalibai kimanin miliyan 2 kyamar Isra'ila, sannan kuma wai Shekul Azhar Ahmad Tayyib yana ganawa da jagororin 'yan gwagwarmayan Falastinawa, wanda hakan yake nuna barazana ce babba ga Isra'ila. Wannan tuhumar banza ce, domin mutum baya buƙatar yin karatu a Azhar domin ya fahimci zaluncin Isra'ila. Wannan shine ɗaya daga cikin jawabin da ake yi na martani ga Isra'ila. A inda masu sharhi kan magana da Isra'ila ta yi na zargin wannan babban malamin da taimakawa ta fuskan gana da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa a matsayin laifi, a inda suka ce to ai mutum baya buƙatan sai ya tsaya an karantar da shi kyamatan Isra'ila, tunda yanzu duniya ma ta fahimci cewa dole a kyamace su sakamakon abubuwan da suke aiwatarwa na wuce gona da iri. A inda mutane sukan ce musamman ma a yaƙin da take yi a Gaza da West Bank da kuma mulkin wariya na launin fata a yankin Kudus da sauransu. Ai za mu gani hatta Amurka akwai jami'o'in kimanin mutane 15 da ake tuhumar su da yada kyamar Yahudu, musamman daga fara yaƙin Gaza da ake ta yi tun ranar 7 ga wata zuwa yanzu. A inda suka bayyana kan cewa kaɗan daga cikin jami'o'in, kamar yadda jaridar Financial Times ta Isra'ila ta buga, sun hada da Rutgers University, Tulane University, Santa Monica College da kuma Montana State University da sauransu. Sai dai akwai reshen jami'ar Azhar a garin Gaza da ake yaƙi yanzu haka, kuma ginin jami'ar yana daga cikin waɗanda Isra'ila ta rutsa tun farkon fara yaƙin a kudancin Gaza. Saboda haka su ba su san me suke yi ba. Yanzu tsammanin su shine a irin wannan kisan gillar da suke yi ne suke tsammanin cewa a basu wato ainihin furanni na wato ainihin fifitawa da kuma girmamawa sakamakon abubuwan da suke yi. Wani mai hankali ne zai haka a matsayinsa na musulmi? Maganar yin waya ko kuma ganawa da jagororin Falastina shi ma hauka ne, domin ai su ɗin ai ba wasu mutane ne ɓoyayyu ba, suna da ofishinsu a wasu daga cikin ƙasashen Larabawa. Sai dai amma abin da ya kamata mutane su gane, sai dai daga cikin jami'o'in da suke raya kadiyar masallacin Kudus, ko shakka babu Azhar tana daga cikin na gaba-gaban su, domin tuni dai daga littafan ɗaliban ma'ahad sakandare zuwa na jami'a ana karantarwa tare da wayar da kan ɗalibai akan mahimmancin masallacin Kudus. Ko shakka babu wannan ba zai yi wa Yahudawan Sahayuna daɗi ba, sai dai muna addu'a Allah ya ƙara musu damuwa da bakin ciki, kamar yadda masu tofa albarkacin baki suka faɗa a cikin wannan sharhin da kuma mayar da martani zuwa ga ƙasar ta Isra'ila. A wani labari da ake samu wanda yake yawo a kafafen sadarwa kan cewa ministan harkokin wajen ƙasar Amurka ya gana da shugaban ƙasar Egypt, wanda yanzu kallo ya koma kan Rafa, wanda yake wato zirin Gaza, wanda ke kan iyaka da ƙasar ta Masar. Shin Isra'ila za ta shiga da sojojinta ta ƙasa ko kuwa? Idan har Isra'ila ta samu nasarar shiga da wato sojojinta ta ƙasa wanda yake da boda da Egypt, wannan shi yake nuna cewa shugaban ƙasar na Egypt shine ya ba da daman a yi hakan. Zuwa da yanzu akwai Falasɗina kusan miliyan 1 da ke tsugunne a Rafa bayan sun gudo daga yankunan arewacin da kudancin na Gaza. A gefe guda kuma, Saudiya ta sake jaddada wato ra'ayinta da kuma sharɗoɗin da ta saka wa ƙasar ta Isra'ila da Amurka game da daidaita alaƙanta da Isra'ila, a inda ta ƙara tabbatar wa Isra'ila kan cewa tana nan akan bakanta na tabbatar wa Falasɗina da ƙasarsu. Idan ba haka ba, duk wata alaƙa da Isra'ila babu ita. Idan Isra'ila tana so a ƙulla yarjejeniya da alaƙa da ita wani mai ɗorewa, to shine ta tabbatar wa Falasɗina da ƙasarsu, wanda shine babban ra'ayin Saudiya a cikin wannan faɗace-faɗacen da ake yi. Duk da mutane suna ganin cewa wannan baya daga cikin maslaha da ya kamata Saudiya ta mai da hankali a kai, kan cewa wai za ta iya daidaita alaƙa da Isra'ila. Ai bana tsammanin mutumin da zai kashe maka yan uwa kuma ku zo ku ci gaba da daidaita alaƙa, kamar yadda mutane suke mayar da martani kan cewa mutumin da ya kashe maka yan uwa, ya maka ta'addanci, ya zagi addinin ka, idan har da sanin ya kamata, babu wata tsammani na daidaita alaƙa ta har abada. Duk da dai kasantuwar da mutane suna cewa ba a san hikimar da ya sa Saudiyan take shirin daidaita alaƙarta da Isra'ila ba, kan cewa Sai an tabbatar wa Falastina da ƙasarsa sannan za ta iya daidaita alaƙar. Shin me ribar da Saudiya za ta samu a cikin wannan daidaita alaƙar tsakaninta da Isra'ila? Ko kuwa dai Amurka ne take da sha'awar yin haka, wanda ita kuma take ganin alaƙarta da Amurka ba ta so ya lalace, take ganin ya dace ta daidaita alaƙarta da Isra'ila idan har an tabbatar wa Falastina da ƙasarsu? Shin wannan kuna ganin zai iya yiwuwa ko ba zai yiwu ba? Kuma menene ra'ayi?